Mai sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakinsu bisa sahalewa ta kundin tsarin mulkin ƙasar nan a sashi na 39. Muhammad Aminu Umar Shuwaji suna na yau ɗin ma tare da abokin aiki.
Nura Garba, masu sauraro barkanmu da shan ruwa.
Nura, barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillahi, a cikin kyakkyawan yanayi, duk da cewa akwai zafin rana yau dai mun kai na 19.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana addu'o'i da ibadun da muke aiwatarwa, ya sa mana daga cikin bayan da ya alkawarin yantawa a wannan wata.
Allahumma amin. Muhammad Aminu Umar Shuwaja, ka san kusan tun daren jiya wayewar garin yau babu abin da ya karaɗe kafafen sada zumunta batutuwan da ya shafi harkokin siyasa irin batun da ya shafi halin da jihar Rivers ke ciki.
Ya yi matuƙar tada ƙura ƙwarai da gaske, kamar daga fagen siyasar wannan ƙasa duk inda ka zagaya zancen da ake yi kenan, wadda kaga a yau shi shugaban ƙasa ya rantsar da wadda ya naɗa a matsayin wadda zai jagoranci ita wancan jiha ta Rivers.
Har ma bayan rantsar da shi yake magana cewa wannan hali da ya sa suka tsinci kansa a ciki har ma ya samu damar kasancewa gwamna na jihar na riko, ya ce zai aiki da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da an dawo da zaman lafiya da ma kyakkyawan yanayi a jihar ta Rivers.
Sai dai ka san tun bayan afkuwar abin, kiraye-kiraye da ra'ayoyin al'umma da dama ya ci gaba da fitowa, kama daga kan wasu daga cikin masana doka da kuma tsofin shugabanni da waɗanda suke masu ruwa da tsaki a kunshin ɓangarorin siyasa na wannan ƙasa sun ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu.
Ra'ayoyin da ake ganin sun ci karo da matakin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, yayin da wasu ke ganin ma an yi wa ita kanta dimokuraɗiyyar zagon ƙasa da ma kaucewa kundin tsarin mulkin ƙasa da ma ake ta ikirari a kansa, musamman kan batun ɗaukar wannan mataki na dakatar da shi gwamna da mataimakiyarsa da ma su 'yan majalisa.
Mataki ko in ce tsokaci na farko-farkon nan shine kalaman tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin kana tsohon ministan sufuri Chibuike Rotimi Amaechi, wadda ya ayyana dokar ta bacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kakaba a jiharsa ta Rivers a matsayin haramtacciya, wadda ta saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan da aka yi kwaskwarima a shekarar 1999.
Kamar da yadda masu bibiyar kafafen yada labarai suka ji a jiya Talata ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya saka wannan doka ta hanyar dakatar da gwamnan jihar ta Rivers da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar na tsawon watanni 6, tare da naɗa gwamnatin riƙon ƙwarya da aka rantsar da ita a yau ɗin nan.
Sai dai Amaechi ya ce wancan mataki ba komai ba ne illa yi wa demokuraɗiyya fyaɗe da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa karan tsaye da kuma take dokokin da ya kamata a ce ana girmamawa ga gwamnatin demokuraɗiyya.
Baya ga wannan, ya buƙaci mambobin majalisar dokoki da gwamnoni da duk masu ruwa da tsaki da su yi watsi da wannan matsayi da ke zama tamkar san rai.
Kazalika ya ambato kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 188 da ke cewa babu mai ikon cire zababben gwamna muddin ba a bi matakan da doka ta shimfiɗa ba, wadda kuma haka ɗin ma ba wai shugaban ƙasa ba ne.
Kasan koda ita ma ƙungiyar lauyoyi ta bakin shugabanta ta sauƙi wannan abu da shugaban ƙasar ya yi, har ma ta ce ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa wanda kuma shine sama da komai a dokar Najeriya.
Akwai ra'ayoyin mutane da yawa da ke fayyace babban kuskuren da aka tafka wajen zartar da wannan hukunci, da wasu ke cewa tsagwaron rashin adalci ne aka yi wa gwamna Fubara. Hasali ma abin da shugaban ƙasar ya yi da nufinsa na kashe rigimar da ta tashi hankalin jihar tamkar ya kashe maciji ne amma bai sare kan ba.
Bayan sanar da waccan doka, shi kansa gwamnan jihar ta Rivers ya ce duk abin da ya kamata ya yi na bin doka, illa dai su 'yan majalisar da suka yi bashi haɗin kai da gangan, domin an ce dawo da kwamishinonin da suka ajiye mukamansu kuma ya dawo da su. Kotu ta ce rushe shugabannin ƙananan hukumi da aka zaɓa, ya sauke su. Kotu ta ce sake gabatar da kasafin kuɗin ga waɗancan 'yan doka, ya je amma an hana shi shiga. To ko me ake so ya yi?
Ƙari kan dalilan da ake gabatarwa shine asalin rikicin tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin ake zargi da kitsawa, wato Nyesom Wike, wanda shine ministan birnin tarayya Abuja. Hasali ma kowa ya ji irin ikirarin da ya yi kafin faruwar wannan abu.
Baya ga haka, akwai waɗanda ke cewar shi kan shi Wike ya cancanci hukuncin tubewa daga wannan matsayi, domin hakan shine maslahar da za ta kawo ƙarshen wannan rikici. Ko da watan shirin da aka sanya ta ƙare, an mayar da waɗancan zababbu bisa kan kujerarsu ta mulki.
Sai dai duk da irin waɗannan zarge-zarge a ɓangaren gwamnatin tarayya ta bakin ministan shari'a kana babban lauyan gwamnati Lateef Fagbemi ya ce wannan abu da ake magana fa ba laifin Wike ba ne.
Kuma bai ma kamata a riƙa zarginsa da kitsa wannan wuta ko kuma shi yasa aka zartar da wannan hukunci ba.
Kasan masu kare gwamnatin na cewar shi wannan mataki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka tamkar wani abu ne da ake ganin ya taimaki shi gwamnan jihar da aka dakatar. Kasancewar tuni masu 'yan majalisar dokokin jihar suka kammala dukkanin wani mataki wanda zai kai ga tsige shi.
To mai sauraro, wannan hayaniya da kaji ita ce ta tashi a zauren majalisar wakilai mai mambobi 360 a safiyar wannan rana lokacin da ta zauna bayan da aka gabatar da wannan kuduri.
Wanda a cikin hayaniyar ma har ake jin wasu daga cikin masu goyon baya waɗannan ɓangarori na ambatar kowane ɓangare da yake goya baya da masu ka da kuma masu goyon bayan shi wannan yunkuri.
Wani dalili ya sa muka tuntuɓi wakilin guri Kiri Kasamma da Birniwa, Honorable Dr. Abubakar Hassan Fulata, kasancewar yana daga cikin mambobin da suka zauna aka kuma gabatar da wancan kuduri, inda muka masa tambayar cewa shin koya abin ya kasance?
To an gabatar da buƙatar a duba ga cewar shi kuduri irin wannan yana da buƙatar adadi. Yau a lokacin da aka gabatar da wannan kuduri, 'yan majalisa 80 ne kadai a cikin daular majalisa. Wasu suna aikin kwamiti, wasu sun je aikin umra, wasu dai suna dai abin da ba a shigo cikin zauren majalisar ba. Aka ɗage muhawara har zuwa gobe ko ma Talata mai zuwa, akan sai an samu adadin abin da ake buƙata tukuna a zartar da wannan buƙata ta shugaban kasa. In hakan ma bai abin nan ba, za a ɗauki kowane ɗan majalisa, za a ajiye rijista, ko ɗan majalisa ya sa hannu akan amincewarsa ko rashin amincewarsa akan wannan buƙata. Da an samu adadin da ake buƙata, shikenan doka ta tabbata.
An ɗan ga wasu daga cikin mambobi suna hayaniya a farko-farkon zaman majalisar na wannan rana.
Wannan tsayi zancen banza, hayaniya na rashin amincewa, wannan zancen banza ne, ba abin da zai hana wannan zartar da za mu zartar. Da mu bari a yi tsari na kashe-kashe, saboda idan aka bar jihar Rivers a yadda take ɗin nan, kashe-kashe za a yi tsakanin gwamna da kuma tsohon gwamnan.
To wasu suna ga kamar an kashe maciji ba a sare kai ba, ma'ana bangarori biyu ne, gwamna mai ci da tsohon gwamna, shi kuma ba a doka ba a ce komai a kansa ba, kamar wannan baka ga za a kalle shi a matsayin siyasa shi in Nyesom Wike.
Ai zargin da ake, shi gwamna ya yi a tsarin mulki na Najeriya wato karan tsaye. Kwamishinoni sai an kawo wa majalisar jiha ta tabbatar da su. Kaga ba wanda ya tabbatar da wannan kwamishinoni. Ya ina ta kashe kuɗin gwamnati ba tare da ya kawo kasafin kuɗin nan ga majalisa ba. Suka ce za su tsige shi. To har sun sa ɗan ba na tsige shin, shugaban ƙasa ya kafa wannan doka ta ɓace a wannan jihar. Saboda haka wannan doka ta ɓace ba ta taimaka wa ma shi gwamnan. Ba da haka ba haka ba zai sati ba za a yi awon gaba da gidaje. Shi ya taimaka masa ba. Shugaban ƙasar ne mai taimaka masa.
Wakilin ƙananan hukumomin Guri Kiri Kasamma da Birniwa, Honorable Abubakar Hassan Fulata.
To kasan su kansu sanatoci guda 109 wannan kujeri ya je musu tuni a cikin wasikar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike musu ta hannun shugabansu, Sanata Godswill Akpabio.
Duk da cewa ba su samu tattauna wannan batu ba kamar yadda muka samu a wata majiya mai tushe, har sai idan Allah Subhanahu wata'ala ya kai mu gobe ko kuma mako mai zuwa.
Ga dai Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure.
An zauna, majalisa ta anshi wannan takarda, an karanta ta, amma ba a yi zama a kanta ba har sai zuwa gobe insha Allah. Wannan shine abin da ya faru. So babu wani bayani da majalisa dai ta ansa an karanta, za a yi zama a kanta gobe in Allah ya kai mu.
Wasu suna da ra'ayin cewa abin kamar shugaban ƙasa kamar abin da ya saba wa doka.
To idan ka duba kallon kundin mulkin ƙasa, constitution, sashen da na faɗa ya ba shugaban ƙasa damar yin wannan, kuma damar da ya bashi ita ce ta abin da zai wanzar da zaman lafiya. To amma duk wannan bayani ba zai iya fitowa a yanzu ba a haka har sai lokacin da majalisa ta zauna ta duba hujjojin da ya kawo, kuma dama ta ba shi dama ya yi haka kuma ya mai da bayani ga majalisa, ya ba da hujjoji na abin da ya sa ya haka. To shine abin da za mu zama a kai gobe.
Sanata Babangida Hussaini Walin Kazaure kenan da ke wakiltar shiyar Jigawa Arewa maso Yamma.
Tun bayan faruwar abin a jiya Talata, su kansu masu hamayya sun ci gaba da sukan wannan mataki, musamman tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, da ke cewa ba daidai ba ne abin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi.
Koda shi ma Honorable Musa Usman daga jihar Gombe ya ce irin kurakuran da shugaba Tinubu ya tafka ya fi ƙarfin ƙirge, wanda ya haifar da tarin kuma baya mara adadi a ɓangarori daban-daban.
Faruwa a Najeriya yanzu mulkin kama karya ne. Gwamnatin APC ta sako mutane a gaba, take wa mutane abun da ta ga dama, take sa dokoki. Yanzu ka dubi Senate ɗin, abun da yake faruwa, an dakatar da sanatocin Arewa guda uku, har ma ana kiran da Senate President da anti-North. So shi ma Mr. President din yanzu ana kiran shi anti-North ne. So abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, abun ya kai duk yadda mutane ba sa tsammani. Yanzu Tinubu ya tabbatar cewa al'ummar Najeriya na kudu da na arewa da na ko'ina a Najeriya ya jefa su cikin tashin hankali, ya ƙara wa mutane talauci, ya ƙara wa mutane jahilci, ya ɗaura ƙasar ta ko'ina. So ya san cewa ba zai ci zaɓe ba, mutane ba sa tare da wannan gwamnati, ba sa tare da shi. So yanzu so yake ya fara kama karya. Ai idan ka dubi alamin abubuwan da ke faruwa a masarautar Kano, sun so a tada hankali ne a Kano su kai wannan state of emergency din domin su riƙe Kano, saboda sun tabbatar cewa ba za a zaɓe su ba. Yadda Tinubu ya faɗi a Lagos 2023, haka zai faɗi a ko'ina a Najeriya. Wannan kama karya ne, ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ba.
To makar wani ya ce fa hamayya ce kawai ta kukan ku, kun lissafa kun ga ba lallai ku kai bentan ku a zaɓen 2027 din ba, musamman ma rikicin cikin jam'iyyar ta PDP da yake tasowa, kuma kuke fakewa da batun Rivers ko kuma Kano.
Ba al'ummar Najeriya ne suke magana. Halin da Najeriya take ciki na rikici, na tashin hankali, na hare-hare da kashe-kashen mutane, akwai wurare da yawa wanda shugaban ƙasa ya kamata ya yi magana, ya sa baki, ya tsawatar a gurin, amma bai yi ba. Yanzu ya dawo yana ƙoƙarin kama jihohin 'yan adawa. Saboda haka wannan ya rage ma 'yan Najeriya. Mu ba muna magana don kanmu ba ne, muna magana makomar ƙasar mu ne da al'ummarta da yanayinta da mutanen da za su zo baya. Muka a yanzu mun ga tamu, alhamdulillah, kuma muna ganin na 'ya'yanmu da sauransu. So wanda za su zo baya muke tunani, ba maganar kanmu muke yi ba. Idan wani yana tunanin cewa duk magana nan da muke muna maganar kanmu ne, shikenan, sai su zauna ranar zaɓe su zauna a gida, kar su fito su kada Tinubu, su ga halin da Tinubu zai jefa ƙasar nan. Yanzu ba ya ci da tallafi ba, ya kawo dokar haraji, yanzu gashi ya fara ƙaƙaba state of emergency duka shekara ta 2027 ne. Saboda haka idan wanda yake tunani ko yake ganin muna yi dan kanmu ne, shikenan, idan zaɓe ya zo sai ya kwanta a gida ya ga halin da zai tsinci kansa a ciki. Allah sauke.
Honorable Musa Usman kenan, ɗan siyasa daga jihar Gombe. To Nura, mu dawo nan gida jihar Jigawa.
Batun da ya shafi harkokin azumi da kuma ba da tallafi kuma jika hantar makoshin 'yan jam'iyya.
A daidai lokacin da wasu daga cikin masu tsokaci kan al'amuran yau da kullum ke ganin cewa akwai wasu tsare-tsare da ƙudire-ƙudire da gwamnatin take ɗauka, eh, za a iya yaba mata a wani ɓangaren a cewar su, amma kuma dai akwai gyara.
Akwai Mukutar Abdullahi Birnin Kudu, ɗan jarida ne da ke kuma sharshi kan al'amuran yau da kullum, da ke tsokacin cewar irin kuɗaɗen da gwamnatoci ke kashewa musamman wajen siyo kayayyaki daga ƙetare kuma wasu sassa na ƙasar nan, da zuba su irin waɗannan kuɗaɗe ta yi wajen horar da matasa sana'o'in dogaro da kai, da sauyin da za a gani sauyi ne na ban mamaki.
A har kullum gwamnatoci idan za su kashe irin waɗannan kuɗaɗe sun fi mai da hankali wajen shigo da kayayyakin nan daga ƙasashen waje, waɗanda hakan na nufin haɓaka tattalin arzikin su waɗancan ƙasashe tare da dakusar da tattalin arzikin namu ƙasashen. Idan za mu tuna a baya, darajar naira tana da ƙarfi ne kasancewar mafi yawan abubuwan da ƙasar nan take amfani da su ko 'yan ƙasar ke amfani da su ana sarrafa su ne daga cikin gida. Abubuwan da ake shigowa da su ba su da yawa. So yanzu kamfanonin duka kusan za a iya cewa sun durƙushe, sai 'yan ƙalilan da ba a rasa ba. Ba za su iya wadata ƙasar da abubuwan da ake buƙata ba. Menene yasa suka gagara wannan? Saboda gwamnati ta yi abandoning ɗinsu, ba a mai da hankali a kansu ba, har suka kai ga durƙushewa. Wasu kusan structure ɗin ma an sauya ta, an mai da shi wani abu daban. Muna da mutane da suke da basira kamar maƙeran da muke da su na gargajiya, da a ce gwamnati za ta mai da hankali wajen jawo su a jiki ta taimake su da kuɗi, sannan waɗanda Allah ya hore wata basira ta musamman da suke iya ƙirƙirar wani abu sabo su ma a tallafa musu. Da ta hanyar maƙeran da su waɗanda Allah ya ba wa fikira na ƙirƙirar abubuwa, da tuni an yi nisa. Kamar yanzu idan za mu buga misali da garma da ake amfani da ita ta shanu, inda gwamnati Ta sanya wannan abun a gaba, da tuni an wuce wannan, an maida ita da zamani, an sa mata inji maimakon an rataya wa shanu suna ja. Abin da muke buƙata kenan, mu rage shigo da abubuwa daga waje, ya zama a cikin gida ake sarrafa su. Wannan zai taimaka fannin fasahar mu ya bunƙasa, ta yadda in an tafi an tafi wata rana za mu riƙa supplying irin waɗannan kayayyakin mu ma zuwa wasu ƙasashe domin tattalin arziki ya bunƙasa. Bugu da ƙari, abin da yake da muhimmanci ƙwarai mu riƙa yawan lura da shi shine su kansu waɗancan ƙasashen da suka ci gaba suke sarrafa waɗancan na'urori muke zuwa muke siyowa daga gare su, sai da suka taka matakai daban-daban kafin su cimma wannan. Ba tashi ɗaya suka fitar da fasahohin kawai suka yi nasara a kai ba, a'a.
Malam Mukutar Abdullahi Birnin Kudu kenan.
To daga wannan sai mu je batun jiga hantar makoshin 'yan jam'iyya da kuma tallafe-tallafe da wasu daga cikin jami'an gwamnati ke yi, har ma wasu ke shan yabo. Akwai Salisu Usman Mai Kifi, shugaban matasan jam'iyyar APC na mazaɓar Madobi.
A cikin SA ɗin da ka bayar da advisor na karamar hukumar Dutse, muna da mutum takwas wanda al'umma suke ɗan amfana da su. A ciki mun fara kiran suna ɗaya bayan ɗaya muna kira. Don haka a yau ma na dawo don in jinjina wa Salisu Muhammad Sika ambasada. Wannan ɗana ka mai girma gwamna ya yi abin da za a yaba shi. Wannan ƙwarya ka sa ta a gurbi. Ya kamata a nemi diga a ƙara tona wannan ƙwaryar da take da kindirmo fari fat da shi a ƙare mata gurbi. Ya yi abin da ya kamata a yabe shi. Ya yi halacci, ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar.
Amma wani zai ce a matsayinsa na mai mukamin gwamnati, kamar irin waɗannan abubuwa ake tsammanin dama za su yi al'umma.
A'a, to kuma su sauran da aka naɗa su me yasa ba su yi ba shi yake yi? Ai na gaya maka daman, kamar yadda aka ce alheri kamar wani, ai alheri tsotsarsa ake. Rashin alherin ma kuma haka ne.
A ce akwai wanda ba sa yi kenan.
Ai suna da yawa, mutum nawa ne wanda aka ba? Ai suna da yawa na gaya maka.
Ai sai ka ba da misalin wasu.
Ai shi ne wanda na gaya ma, na fara ba da misali a cikin su. Ai muna da SA akalla sun kai 20 ko kusa da 20 din, amma mun waro mutum takwas daga ciki kuma mun fara lissafi ɗaya bayan ɗaya. Ai siyasa kake, siyasa muke, za mu fara ambata duk mutumin da ya abin alkhairi, ba kyashi muke ba ko bakin ciki, dole ne mu fito mu yaba. Mai girma Sika, Allah ya bashi zuciyar da zai taimaki al'umma karamar hukumar Dutse. Ya ɗau shugabannin akwatuna ya ba su atamfofi a wannan azumin, ba a daɗe ba ya ƙara ɗaukar esco na mazaɓu ya ba su atamfofi, ya ƙara ɗaukar esco na local government su ma wasu daga ciki ya ba su atamfofi, ya ƙara zaɓowa mutane ya ba su naira 10,000 10,000 har ilo banda ɗaiɗai ko. Wai ina gaya ma wannan abin da aka yi a watan Ramadana ne, ba wai abin da ya iyo a baya ba. Kuma ya zo ya sake samun masu magana a kafafen yaɗa labaran nan da irin mu da wanda suka fi mu da wanda ba su kai mu ba, kowanne daga cikin sai da ya ɗau shadda mai tsada wajen mutum 500. Wannan abu ya kamata mai girma gwamna ka sake riƙe hannun wannan bawan Allah.
Salisu Usman Mai Kifi Hamma ya yi shugaban matasan jam'iyyar APC daga mazaɓar Madobi kenan.
Ka san akan wannan batu dai mu sake komawa ƙaramar hukumar Birnin Kudu, inda masu motoci na ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji suka yi wani rali, suka yi wani gangami ƙarƙashin jagorancin Injiniya Suleiman Dawo Aliyu, a wani gangami da ya ba su tallafin naira 10,000 10,000.
Mai lakabin Askan Birnin Kudu.
Akwai Abubakar Abdulrazak, guda daga cikin masu waɗannan motoci daga garin Kiyako ko kuma zaɓar Kiyako, da shi ma ke godiya da wancan kuɗaɗe na tallafi da ya karɓa.
Wannan abu da mai girma Injiniya Suleiman Da'uye mana, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi abin da yake nema.
Amin, amin, amin.
Mu mutanen Ciyako da zagiyar Ciyako gaba ɗaya muna farin ciki da wannan tafiya da ake yi, kuma gaba ɗayan mu za mu ɗunguma, dama mu duk yan PDP ne, saboda haka wannan tafiya mun ga haskenta, kuma yanzu nan muka fara, kuma iya bakin ƙoƙarin mu za mu yi, kwanmu da kwarkwatar mu za mu fito sai Sula Da'u. In Allah da hi za mu dangwala. To sako da aka zo aka yi mana, an ba mu naira 10,000 10,000 kowane direba mai bana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna godiya. Mu al'ummar Ciyako babu abin da zamu ce sai godiya. Ciyako da yankin Ciyako gaba ɗaya. Muna godiya. Eh, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Nur daga Birnin Kudu sai mu je karamar hukumar Kiyawa, inda Muhammad Alhaji Kabiru shi ma daga Andaza ke cewa yana yabawa gwamna Malam Umar Namadi bisa shirin ciyarwa da ya fito da shi da sauran tallafi.
Muna godiya kuma ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu gwamna haziki kuma gwamna mai aiki, agogo sarkin aiki. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yana aiki kan aiki. Bayan haka ni ne supervisor na ward ɗin Andaza, ƙaramar hukumar Kiyawa aiki kamar yadda aka ba mu aiki, muna tafiya da aiki yadda ya kamata, kuma duka dokoki da aka gindaya da abubuwan da za a bi da abubuwan da ba a so a yi duka ana bi sosai sosai. Sai dai mu ce ma muna ɗan yin ƙarawa akan yadda aka ba mu. To sai dai mu ƙara yin kuma godiya ga gwamnan jihar Jigawa. Mu a matsayin mu na supervisors na ƙaramar hukumar Kiyawa, bayan mu ɗin ma mai girma Honorable Abdulhamid Ibrahim Balagu yana zuwa what what, yana bi, yana gani ana yi ko ba a yi, me ya kamata a gyara, me ya kamata a daina. Gaskiya sai dai mu ce muna ƙara godiya shi ma ga Honorable Abdulhamid Balagu, dan yana ba mu gudunmuwa 100%, yana biyo mu, yana ganin mu, yana ganin me ya kamata a yi, me ya kamata kar a yi. Kuma ina ƙara miƙa saƙon godiya ga Honorable Abdulhamid mai girma gwamna, kuma muna godiya, muna godiya. Bayan haka kuma sai mai girma Honorable Ado Idris Andaza, kamar yadda yake shi ma shine supervisors, kuma yana bi muna gani, ya zo min, ya zo min, bai a taɓa kama ni da wani kes ba ko wani abu. To sai dai in yi godiya ga Allah da ya ɗaura min wannan nauyi, kuma nauyi ya kusa sauka, kuma kamar yadda aka ba mu lafiya za mu sauke lafiya.
Muhammad Alhaji Kabir Andazaki nan daga jam'iyyar APC.
Musa Maiyadi 'yan Tifa Dutse.
Ɗan kasuwa ne da ke bibiyar harkokin siyasa, musamman ƙananan 'yan kasuwa a nan ƙaramar hukumar Dutse.
Ya ce a madadin ƙungiyoyin ƙananan 'yan kasuwa suna jin daɗi da kuma yabo ga gwamnatin jihar Jigawa da sauran masu tallafawa, kamar da za ku ji.
Abin da yake tafe da ni, na zo ne mu yi godiya ga mai girma gwamna da kuma shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Sibu Abdullahi da kuma kwamishinan ilimi Isa Yusuf Chamo bisa irin ƙoƙari da suke yi don gani an tabbatar da cewa dukkan 'yan kasuwa da sauran ƙungiyoyi an ba su kulawa da tallafi. To muna godiya a gare ku. A madadin ciyaman ɗinmu na ƙananan 'yan kasuwa Alhaji Murtala N Yusuf ya ce a yi muku godiya ga baki ɗaya da kuma shi kansa mai girma gwamna, haka kuma kai ma mai girma Tasi'u Soja bisa irin ƙoƙari da kake yi. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Wato an cire 'yan kasuwa kenan, an ba su nasu tallafa.
A'a, to ai wannan ƙungiyoyi aka ba, ƙungiyoyin nan ba iya na 'yan kasuwa ba. Duk yasa muka ce maka ai ƙungiyoyi, duk abin da ake so a ba dukkan 'yan ƙungiyoyi a jihar Jigawa an kira su an ba su kayan shan ruwa, sai yasa kaga za mu yi godiya. To shi kansa Tasi'u Soja muna nan muna sauraron ka a koda wani lokaci, duk abin da aka ce za a yi sa tallafi to kai ma ka sa da su.
Kamar ya sauraro baya yin abubuwan da ya kamata ne.
Ai yana yi, amma 'yan kasuwa wannan karon muke so a sa da shi. Mun san cewa shi ma jajirtacce ne, kuma duk abin da aka bashi ai shawara muka bashi. Mu abin da muke kira a sa 'yan kasuwa, ita gwamnati duk abin da ake so muna kira ga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa su ne mutane, kuma 'yan kasuwa suna godiya da abin da ake tallafa ma.
Musa Ibn Yadi 'yan Tifa kenan a ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Dutse.
To daga wannan sai mu ƙara komawa yankin ƙaramar hukumar Kiyawa.
Inda za mu ɗauko kalaman Suleiman Ɗan Fulani Katanga da ke tsallaka ƙaramar hukumar Birnin Kudu domin yaba wa gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango.
Shi kullum maganarsa ita ce ta ya za a yi shiga lungu da saƙo, mutumin nan ba zaɓaɓɓe ba, ba mai kujera ba, amma yau mutum ne ya fi wuta nawa za su je gurin gwamnan matasa, ba marar lafiya, makaranta, duka ya taimaka musu lungu da saƙo. Idan ya ji matsala iri kaza ya je ya taimaka musu. Wannan ina ga idan ya samu wata kujerar. Mai girma gwamna, wannan ɗan naka ɗa ne wanda ya gaje ka, ɗa ne wanda yake da hali irin naka, ɗa ne da garcacce kamar kai, ɗa ne wanda jawo shi ka riƙe shi gatan in Allah ya so yadda ya zama jagoran mu matasa a nan jihar Jigawa, domin an ci da mai kama ake kota, ba shi da girman kai. Mai girma gwamna, duk rigar mutum, duk ƙaran mutum in yana da girman kai, yana da rena mutane, babu ruwanka da shi, domin kai mutum ne na mutane, kai mutum ne wanda ka san darajar mutane.
Wai kuma ya aka ka sani ne kai da ba ɗan ƙaramar hukumar Birnin Kudu?
Eh, amma ku ani dan Najeriya ne kuma dan Jigawa ne, kuma ina mu'amala ta social media da harkokin kafafen yaɗa labarai ina gani. Da haka wannan mutum gwamnan matasa, duk mutumin da yake jihar Jigawa yana da labarin gwamnan matasa. Duk mutumin da yake jihar Jigawa ya san cewar wannan mutum mutum ne nagartacce, mutum ne mai son al'umma, mutum ne wanda ya san mutuncin mutane. Muna masa fata alkhairi.
Amma wasu fana ganin ayyukan da yake yi ma fa kusan a iya cewa neman biyan buƙata ce, daga buƙatar ta biya zai iya watsar.
Yanzu mutum ne ya zo ka zaɓe shi ya kima komai, ko kuma yake da dama ya taimake ka ya ki taimakon kowa, ya koma ya girman kai da riga mai karo da rena mutane, me amfani irin wannan a cikin gwamnati?
Suleiman Dan Fulani Katanga kenan daga jam'iyyar APC.
Daga wannan bari mu je karamar hukumar Taura domin ɗauko kalaman dattijo Isa Mai Turare Gelima da ke yaba wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Da kuma shugaban ƙungiyar dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji bisa wasu abubuwa da za ku ji daga bakinsa.
Shi ne ruwa, shi ne langa. Duk wanda yake jihar nan kowa san abin da gwamna yake yi na game da taimakon al'umma, kuma kowa yana godiya da wannan. Amma a ce waɗanda suke riƙe da madafun iko, waɗanda gwamna ya jawo su don su tallafa masa su ma su taimaka ma al'umma, sai a ja hannu a shiru, babu wani abu da za a yi, kawai suna rangwada, suna takawa, suna tafiya da kyar, suna cika da batsewa. Wannan ba haka gwamnan ya ce a yi ba.
Amma me ya kawo wannan?
To abin da ya kawo wannan yawa yawan waɗanda aka ba appointment ɗin nan, kaga dai an ɗauki SA sun kai wajen 300 da wani abu. Man baka jin ɗuriyar komai. Masu appointment sun yi shiru. Yanzu ga waɗanda ba su da appointment ko kuma masu appointment ɗin mutum biyu. Na farko akwai Bamboy Hadeja, akwai kwamishinan ayyuka na musamman a Wali Sankara, ga kuma ƙirjin biki Fandam Alhaji Sula Bakin Daji. Wannan bawan Allah faɗan kasuwa ne, sai ya saya ya sayar, abin da ya samo ya zo ya baiwa jama'a don a tallaba ma al'umma, domin taimakon jama'an nan shine jan hankalin mutane.
Ko dai ka ce gashin sa babu hayaki?
Babu wani maganar gashi babu hayaki. Yanzu Bakin Daji wani mukami ne da shi? Ga masu appointment din sun yi lukus, sun kwanta, sun mai da abin mulki, sun mai da abin cika da batsewa, sun mai da abin isa. Amma Alhaji Sule Bakin Daji dan kasuwa ne, ya sayar ya ci riba ya zo ya ba al'umma, ya sayar ya ci riba ya zo ya ba al'umma. To kaga waɗannan mutane su suna da appointment, kuma sun san dalilin da ya sa gwamna ya zaɓe su ya ba su appointment, kuma sun cika umarni. Amma fa Alhaji Sule Bakin Daji ba shi da wani mukami. Saboda haka mai girma gwamna, wannan bawan Allah a kula da shi, Allah ya sa masa albarka cikin al'amuransa.
Isa Mai Turare Gilima kenan.
To Nura, ina ga daga wannan ne fa kuma gaba ɗayan shirin ya kammala, sai a salama da masu sauraro.
Masu sauraro, na baku lafiya.